الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب جامع ما جاء في الرضاعة. Jiya mun karanta hadisin. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن رجلا سأل أبا موسى الأشعري فقال: إني مصصت أو مصصت عن امرأتي من ثديها لبنا فذهب في بطني. مصصت من بطن فذهب في بطني. Yace ya tambayi Abu Musa al-Ash'ari cewa ya tsotsa nonon matarsa, sai nonon madara, sai nonon ya shiga ciki, sai nonon ya je shiga cikin shi. Nono zai tashi shiga ciki ba in ba ya haɗiye ko sai da aka ja ma ya shiga baki tukun ya wuce, ko wucewa ya a cikin baki gaba ɗaya. Ya sha nonon matarsa shikenan kan yanzu. Ba haka ba ne ba? Faqala Abu Musa: la araha illa qad harumat alayka. Sha Abu Musa ya ce a ta haramta gare ka tunda ka sha nononta. Faqala Abdullah ibn Mas'ud, shi Abdullah ibn Mas'ud ya ce unzur ma za tufti bihi rajula. Ka duba ka yi la'akari fa, ka kula me kake faɗa masa, fatawar me kake bashi, ma'ana za a yi masa gyara kenan, fatawarsa ba ta yi ba kenan. Faqala Abu Musa, ce Abu Musa da ya ba da fatawa farko sai ce, fama za ta kulu anta, ni dai ka ji abin da na faɗa, to kai me kace? An fahimta sahabai ne guda biyu ko? Faqala Abdullahi bin Mas'ud, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, la rada'ata illa ma kana fil hawlayn, babu reno ko shayar wanda ke haramtawa sai wanda aka yi daga ran da aka haifi ɗa zuwa shekara 2, abin da ya sama da shekara 2 ya ce baya haramtawa. To an samu fatawa guda biyu kenan wajen Abu Musa al-Ash'ari da Abdullahi ibn Mas'ud. Faqala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce, la tas'aluni an shay'in, kada ku koma tambaya ta wani abu, ma kana hadha al-habru baina azhurikum, matukan wannan babban malamin yana nan. Ya janye fatawarsa kenan ko bai janye ba? Ya janye. To abin tambaya a nan shine, suna magana ne akan tsotsa nono, mutum ya tsotsi nonon matarsa, ko kuwa akan in ya sha nonon ta haramta ko bata haramta ba? In ya sha. To wani lokaci haka daga suka zo daga gida Ghana, wai in mutum ko yadda ya kama nonon matarsa ya sa bakin shi ta haramta gare shi, haka aure ya mutu akan haka. Jahilci ya yi zafi, rashin sani. Eh, da zaran ya shigar da bakin nonon matarsa a bakin shi, shikenan ta haramta a gare shi, ta zama me? Ta zama uwarsa kenan, ta shayar da shi. Wannan aure ya mutu, wannan aure ya mutu, wannan aure ya mutu. Matan ma da kanta za ta ce a'a ba aure yanzu, na zama uwarka ke. So ba wai sai nonon ya shiga ta haɗe ba fa, ba sai nonon ya shiga bakin shi haɗe, da zaran ya saka bakin nonon ta bakin shi shikenan. To aka yi musu kasaita, aka aika musu wannan baya kashe aure, inda ma auren da aka kashe wani ya aura sai a warware wancan wannan. To yanzu maganar da suke yi, nonon da ya sha ya sa ta haramta a gare shi, ba su yi maganan cewa bai halatta mutum ya tsotsi nonon matarsa ba fa. Da a ce bai halatta ba za su yi shiru? Za su yi shiru? Ba za su yi shiru ba. An fahimta? To kenan za mu karasa hadisai guda uku, sa'an nan sai a zo a tattauna mas'ala ina aka kwana a game da wannan mas'ala ta shayarwa insha Allah. Babu jami'i ma ja'a fi rada'a. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abdullah ibn Dinar an Sulaiman ibn Yasar وعن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يحرم من الرضاعة ما يحرم من الولادة. قال: وحدثني عن مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل أنه قال: أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين عن جدامة بنت وهب الأسدية أنها أخبرتها أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لقد هممت أن أنهى عن الغيلة حتى ذكرت أن الروم وفارس يصنعون ذلك فلا يضرهم أولادهم. Yace na so na hana yin gila. Gila shine mace na shayarwa mijinta ya sadu da ita. Aka ce yana shafan dan da ake shayarwa din, yana da matsaloli, yana sa ai kaza, yana sa yaro ya tashi ba kwari, yana sa. To sai manzo Allah ce da na so na hana, sai na tuna ga Rumu da Farisa suna ƴaƴan matansu da mazan suna yin haka, ƴaƴansu kuma ba abin da yake samun su, dan me zan hana? Qala Malik: wal ghilatu an yamassa ar-rajulu imra'atahu wa hiya turdi'u. Shi yasa da in mace na shayarwa mijinta ba zai kusance ta ba. To yanzu wayannan masalolin duk sun wuce, komai faruwa yake yi, sai a nemi abin da yake da nassi qati' fi mahallin niza, to da shi ake fatawa. Amma mas'ala ta zo ta zama ijtihadiyya ko mukhtalafun fiha, Shehu Dan Fodi ya ce kada ka hana, kada ka yi ma mutum al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar sai kan mas'alar da ka san ijma'i akai. Amma wannan malami an mas'ala mukhtalafun fiha, kada ka tada jijiya ku yi fada da mutane, ka bata ma mutane rai, sai a tafi a hankali kenan ko. Qala wa haddathani an Malik an Abdullah bin Abi Bakr bin Muhammad ibn Amr bin Hazm an Amrata binti Abd الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: كان فيما أنزل من القرآن. Yace ya kasance cikin abin da aka saukar cikin Alkur'ani ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Yace shayarwa su 10 sanannu suna haramta mace da zama mutum ya aure ta. Thumma nusikhna bi khamsin, sannan aka shafe wannan hukuncin, maimako ashru rada'atin shi zama khamsu rada'atin ma'lumatin. Fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa fima yaqra'u min al-Qur'ani. Qala Yahya: qala Malik: wa laysa ala hadha al-amalu. Yace ba kan ba wannan ba kan shi ne malamai suka tafi ba, wa laysa ala hadha al-amalu, mana riwaya ta saba da ra'ayin malamai kenan. An fahimta? Domin gama kitabu talaq, ya da kamata yayi kowa yana da abin da ya lakhasa kitabu talaq. Menene talaq? Talaq ya kasu kashi nawa? Menene alfazu talaq? Wanne ne aka yi ijma'i akai? Wanne ne aka yi ikhtilafi akai? Al alfazu sariha su ne tallaqtuki, sarrahtuki, faraqtuki, su ne sariha, baya buƙatar komai. Amma duk wata kalma da ka kawo gairu sariha ce, sai an tambaye ka mecece niyyarka. An fahimta? Wayan suka ce ma duk wata kalma ba ta sa a saki, ba ta kashe aure sai wa'annan guda uku. To wa'annan sariha wal kinaya. Sariha ba a buƙatar niyyarka, kinaya sai a tambaye ka me kake nufi da wannan, saki kake nufi ko a'a ba saki ba. Wani aiko wasi ya bugo waya, malam, ni ne na ce ma mata na rubuta takarda, mata ta ya faɗi sunan da komai, na saki wacce saki. To malam, sakin ya saku? Na ce ka sake ta ne don saki ya saku ko don ka saki kar ya saku? Shi kansa sai ga kamar abu shiriri ta ke cikin wannan ala. Kai ka ce ka sake ta kuma ka rubuta, kuma kana tambayar sakin ya saku? Kai kayi ne don me? In kana son ka yaki shedan, duk sa'an da hankali ya tashi kana son ka yi barazana, ka ɗauko takarda ka rubuta, maimako ka sake ta ka ce ina son ki, shekaru bai ka ɓoye takardar, ba shi kenan ba, ko ka ba ta shi. Maimakon shaidan ya yaudare ka je ka haukace, sai ka faɗi kalmar da ba saki ba ce, ya so sai ka bata, fushi za ta yi ta ɗauka ta aje, ba karantawa za ta yi ba. Sai an zo jayayya ta tashi, za ce to ki ɗauko takardar mana, sai a ce karanta, sai a ji me magana ta haka ne.
Ko ina son ki, ko ba zan sake ki ba, ko ban sake ki ba, ba haka ba ne ba, ba yadda za a yi sai kaya yaki shedan. To sa'an nan sai mas'ala ta zo, saki na sharadi, in kin fita gidan nan ko in kin yi kaza bakin aurenki, in kin yi kaza bakin aurenki, in baki yi kaza ba bakin aurenki. Wannan sarihi ne cikin saki ko kuwa a'a ba sarihi ba ne? Aure ya mutu ko bai mutu ba? Eh eh, ai me malamai sun ƙari juna ilimi. To wace magana ce ta firin jaye ta fi ƙarfi? Ba ta sauku ba ko? Saboda me? Eh, in mutum yana sai ya saki matarsa, komin biyayyar da take yi, komin kirkinta, sai wa zai ya sake ta. Amma in baki yi kaza ba, sakin ake nufi ko a hana ta yin wannan abin? To wayansu malaman malikiya ma suka ce in ma ta yi abin don auren ya mutu, suka ce to amalu bi naqidi qasdiha, man ista'jala bi shay'in uqiba bi hirmani, sai su ce auren ta bai mutu ba. Mun karanta irin wannan matsala cikin wani Imamu Malik da kanshi ya faɗa. An fahimta? To wannan abin da malamai suka faɗa kenan, baya sa a saki, baya bai isa ya saki mace ba. Da sauran saki uku cikin kalma ɗaya, me ke hukunci? Eh, sai ayi me bayanin me? Ya ce ya sake ta saki uku, kuma sha tambaye shi uku kake nufi ko ka haka, ya zama gwaranci kenan. In ba uku yake nufi ba. Eh, saki ɗaya? Saki ɗaya ne? To an gaba da zance saki kenan. Ana akwai matsaloli da yawa, aure da yawa ana kashi. Ka'idan da malamai suka tafi shine, aka zo ga waliyan mace, ga waliyin namiji, wakilan namiji, aka hada aka daura aure 100% yaqinan bila shak. Wannan ya ta halatta gare shi, ya halatta gare ta. Wannan halacci da aka tabbatar bi yaqinin, wata shakka ba za ta zo ta kore wannan ba fa, ta warware wannan ba. Shine duk mas'alolin da ake. In ka zo ka warware da mas'ala mukhtalafun fiha ko mashkukun fiha, kaga ka haramta ma wadda abu ya halatta, ka je ka halatta ma wanda ya haramta a gare shi, to me kenan kai? To shine ake son sai a yi takatsantsan, a san me ake faɗa, ya me ake yi, waye yake da waye ya isa ijtihadin ma. Kowa ya zauna sai ijtihadi, ba ka iya jan baki za ka yi ijtihadi, wannan ba zai taba tafiya, ba zai taba zuwa ba. An fahimta? To sai aka zo kitabun rada, shayarwa. Ai an ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasu gida nawa? Biyu. Makarantar Nana Aisha da makarantar sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ita wajenta ko mutum ya girma in aka shayar da shi, shikenan wannan haramci ya tabbata. Sauran matan manzon Allah suka ce ban mu yadda ba, kuma fili suka fito ba su ɓoye ba fa, ce ba za mu yadda da wannan ba. To me za ku ce game da wannan da aka ce hususiya ce kawai, hususiya ce kawai. To shi yasa da Imam Malik da sauran da duk sahabbai mun karanta waɗanda suka ce saki na shayarwa na da tasiri ne, dan da ya sha nono yana tsakanin shekara 2 da haifuwarsa. Amma abin da ya sama da haka, Imam Malik ya ce in fa inna ma ta'amun akar, ya ci abinci ne, wannan ba shayarwa ne da zai haramta masa ba. In ya zamana wannan ya ci abinci ne ba, ina ga mutum ya auri mace ta zama matarsa bil yaqin, bi yaqinin, har ya sadu da ita, ta ɗauki cikin da nono ya cika a nononta, sai ya tsotsa nonon ya sha, sai a ce shikenan daga yanzu ta zama uwarsa kenan. Wa kullu man kanat zawjatuka bil yaqin yastahilu an takuna ummak, ba zai taba yiwuwa ba. Shi yasa wannan baya haramtawa insha Allah. Balle ga kisa ma ƙarshe ya sha nono, ya Abdullah da Mas'ud ya ce a shikenan. Saboda akwai fitina ciki sosai, akwai fitina, sai mutum ya je ya shiga ciki sai ya rasa yadda zai yi. Akwai wanda ya tasa nonon matarsa ya ce cikin shayi na sa kuma na sha, to ya zaka ce mishi?
Akan mazhabin mutashaddidin za su ku saki uku, ba ma saki uku ba, tunda ta zama uwarsa kuma yaushe za a kuma ya ta saku saki 100 kenan. Aurensa ya ma'ana wannan shayarwan ya yi tasiri kenan? Bai tasiri ba. A wace hujja? Eh? A hujjan malaman da suka ce sama da shekara 2. Wannan ba shekara 2 ba, ya shekara 40. Ba haka ba ne ba? Kuma ya sha ne don sha'awa ko ya sha ne don nama ya bunkasa jini ya taru? Ko ɗaya ba wannan ba ne. Don nishaɗi ne kawai, ba za ta haramta a gare shi ba. Akwai fitina tsakanin namiji da namace. Duk namiji ba shi da fitina a cikin rayuwar nan kamar mace. Ba shi da fitina a cikin rayuwar nan kamar mace. Sai ya kasa fahimtar ya zai zauna lafiya da matarsa, ta kasa fahimtar ya za ta yi zauna lafiya da mijinta. To shine yake haifar da waɗannan al'amura duk da suke faruwa. Dama mun faɗa jiya, za mu sake maimaitawa. Wannan rayuwa da kake gani, abin da Allah ya halitta na ɗan adam da arzikin da Allah ya saukan masa sun ishi biyan buƙatar kowa, ba wanda zai zama talaka. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. To ina ake samun talauci da wahala? Ba bukatanka kake so ba, ba bukatata nake so ba, a'a, abin da raina ke so shi nake so. Duk waɗanda suka tara kuɗi, suka ɗebi kuɗi, suka tara kuɗi, buƙatar su ce sun tara fiye ninkin ninkin abin da zai shi mutum miliyan, mutum ɗaya ya kwashe ya ɓoye, sauran miliyan ɗin sai su kwana ina? Abinda zai shi mutum miliyoyi, an ɗauka an kera makaman da za a je lokaci ɗaya a bambun su duk sun tafi, sannan kuma zo ana so a sake a'a. Buka umuh, abin da ɗan adam ke so shine ke kawo wannan wahalhalu duka. Da za a wayi gari duniyan nan ba kowa sai ni da kai kadai ko kai da shi biyu kadai, arzikin da ke duniyan nan ba zai ishe ku kuraba ba, ya isa. To amma sai kaga an yi tashi hankali, sai kaga ina so in ɗebi da yawa fiye da nashi, yana so ya ɗebi da yawa fiye da nawa, to shine sai mai tashi sai yaki, ka je ka nemo makamai, ya je ya nemo makamai, kowa na so ya halaka dan uwansa. Shine mafarin da yasa ga suna ta kere-keren makaman kare dangi, makaman bama-bamai, duk abin da ya tsoron talauci, tsoron talauci suke ci. Kuma duk ƙasashen Turai ba inda tattalin arzikinsu bai karye ba, kowanne tattalin arzikinsu ya karye. To sai kai musulmi, Allah ya biya maka arziki, yasa ka zama musulmi mumini, kana lissafin duniya, kana lissafin lahira. Duk arne ba lissafin komai sai duniya. In tattalin arziki ya wuce mishi, yayi hasarar duniya da lahira baki ɗaya. Kai ko duk abin da ka rasa a duniya, in za ka samu lahira ka ci riba, ba kai hasara ba. To sai kuma ka zo kana bin shi, sai abin da ya nuna maka, sai abin da yake so shi za ka yi. Dama shi hasararre ne ya jawo ka, in ka bi shi kai ma ka zama hasararre kenan. Allah ya kiyaye. An fahimta? To shi yasa sai a yi taka sansan, sai mutum ka gode ma Allah. Ya Allah ce wa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allah shadidul iqab. Duk wanda ya musanya ni'imar Allah bayan Allah, Allah zai mishi azaba. Ya ake musanya ni'imar Allah? Mun sha magana kan wannan aya insha Allah. An fahimta? Ta yanzu duk inda ka je aka tambaye ka fatawa wani irin shayarwa ke haramtawa, sai ka ce me? Eh? Kasa da shekara 2. Duk abin da ya sama da shekara 2, to sa'an nan kuma kasa da shekara 2 din, in ya sha nonon su ɗaya kuma ya bari shi kenan, an rabu kenan, bai sake maimaita ba fa, ba ta haramta ba, bai kai 5 ba balle 10. An fahimta? An haɗu wajen buki ne, yaro na kuka, sai aka ce aki shayar da shi, sai ta shayar da shi. Daga nan kuma su koma haɗuwa ba har ɗan ya girma. Ya zaɓe? Ya za a yi? Su mutane da suke wajen biki suka ga an bashi nonon ya sha, sai su a da ya girma sai zo yana neman ‘yarta ya aura. Waɗanda suka ga an bashi nonon sai ce a ai mace ɗaya ta shayar da ku ba aure. Ba haka ba ne ba? To sai a ce musu me?
So ɗaya ne ya tsotsa, bai kai so biyar ko so 10 ba. Dalili ga jiya mun karanta wanda ya tsotsa so uku ya sha so uku saura, aka ce ki je ka shayar da kai so biyar, da ya sha so uku sai ya kamu da rashin lafiya ko ita ta kamu da rashin lafiya, shikenan zancen shayarwa ya wuce kenan, aka ce bai haramta ba. Nana Aisha kenan. An fahimta? Kitabul buyu. Al buyu jam'u bai'in, wal bai' abin da ake cewa bai' shine sai da sayarwa, ciniki, kasuwanci. To me yasa aka kawo shi jam'i albuyu? Saboda ya sha yana da yawa, yana da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da kuma kala kala na ciniki. To shi yasa aka kawo shi jam'i kenan. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن الثقة عنده عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الأربان. الأربان أو أربان أو أربون. أربون إن كان جي كسر العرب za ka na cewa baiwa arbun arbun. Na sayi wannan abin ₦1000, ga ₦200 ka ajiye, in na kawo 800 in ɗauki kayana, in ban kawo 800 ba 200 ya zamo naka. Arbun kenan. Shine aka ce an haramta. Qala malikun, Imam Malik ya ce wa zalika fi ma Nura, abin da yasa haka ya faru shine abin da muke gani shine wallahu a'lam, sai mai da ilimi ga Allah madaukakin sarki. Ay yashtari ar-rajulu al-'abda aw al-walidata aw yatakara ad-dabbata. To Imam Malik ya shiga cikin language, ya shiga cikin yarensa kenan. Mas'ala ya sai abu sai ce ko mutum ya sai bawa ko baiwa ko a je a ɗauke shi ko dago ko a ɗauke shi dako. To ya shiga cikin yarensa kenan, shine yake da wahala Muwatta yake, shine kawo yake sa Muwatta na da wahala. Thumma yaqulu lil ladhi ishtara minhu aw takara minhu u'tika dinaran aw dirhaman aw akthara min zalika aw aqalla. Da ya sai baiwar ko bawan ko ya ce ya ɗauke shi ko dago ko ya ɗauke shi ya yi masa dako, sai ce zan baka wani abu cikin cinikin da muka yi da kai kaɗan. Ala anni in akhadtu sil'ata aw rakibtu ma takaraitu mink fallazi a'taituka huwa min thaman sil'a. Gashi na sayi wannan abin ₦1000, amma ga ₦200, in na zo na ɗauki kayana zan kara ma ₦800, in ban dawo ba ₦200 ya zama naka kenan. Aw min kira'id dabba, wa in taraktu ibtiya al-sil'a aw kira'id dabba fama a'taituka lak batilun bighairi shay'in. Shine aka ce wannan bai halatta ba, wannan bai haram, bai halatta ba. An fahimta? Na sayi abin nan ₦10,000, zan kawo kuɗin ga ₦1000 a ajiye, in na kawo 9,000 in ɗauki kayana, in ban kawo 9,000 ba na gudu na tafi, ₦1,000 ya zama naka kenan. Shari'a, abin da shari'a ta ce bai halatta ba ko? Amma yan kasuwa su ba ruwan su, riba ake nema, ba fai ba sosai ake bin shari'a ka'idojin kasuwanci ba. A'a, me aka saba yi, me zai kawo kuɗi shi ake yi. To shi yasa kowa ya shiga wahala. Qala malikun, Imam Malik ya ce wal amru indana, ya ce yadda al'amarin yake a wajenmu, annahu la basa bi an yabta al abda at-tajira wal fasiha bil a'budi min al Habasha. To ya zo zaka sai abu mai kyau, zaka karɓi abu mai kyau ɗaya ka ba da wanda bai kai shi quality ba biyu. Imam Malik ya ce babu laifi a cikin wannan. Aw min jinsin min al ajnas laysu mithluhu min al fasaha. Zaka sai bawa, wannan bawan ya ƙware cikin kasuwanci, ya iya kasuwanci, ya zo hannunka mai zai kawo maka? Zai kawo ma alkhairi, ko kuwa ya iya dogon turanci, ko ya iya kaza, ya iya magana, yana da fasaha, yana da wayewa, yana da ilimi. Wala fi tijarati wan nafazi wal ma'rifa la basa bi hadha an tashtari minhu al abdu bil abdain. Yace irin wannan babu laifi Ka ba da bayi biyu ka karbo shi, duka bayi ne, amma shi wancan guda bin bayi ne amma jahilai, wannan bawa ne amma yana da ilimi, ya iya kasuwanci, in ka sa shi cikin kantinka zai jawo ma kuɗi, in ka sa shi cikin gonanka zai ja, amma waɗannan su ma bayi ne amma jahilai ne, sai dai ka ba su abinci su ci. Ya ce za ka iya ba da su guda biyu ka karbo wannan guda ɗaya, ya ce wannan ba riba ba ce. Aw bil a'budi ila ajalin ma'lumin, zuwa lokaci sanannen lokaci, ka yanzu lokaci. Idza ikhtalafa fa bana ikhtilafuhu, fa in ashbaha ba'd zalika ba'dan hatta yataqaraba fala ya'khudh min ithnayn bi wahidin ila ajali. Amma wa'annan da zaka bayar kai wanda zaka karbo in suna da kamanceceniya, babu bambanci tsakanin su, suna kusa da juna ne, wannan ba bai fi wa'annan guda biyun ba, duk kusa da juna suke, a'a ba za ka ba da biyu ka karɓi ɗaya ba, ko ka ba da ɗaya ka karɓi biyu ba. Wa in ikhtalafat ajnasuhum, qala malik wala ba'sa bi an tabi'a ma ishtaraita min zalika qabla an tastawfiyahu idza intaqadta thamanuhu min ghairi sahibihi alladhi ishtaraytahu minhu. To sai kawo babban magana da malikiya suna da mas'ala akan ta, tayi wahalar da mutane. In aka ce in ka saya abu sai ka yi hauzi, in ka saya sai ka yi hauzi, ka kawo rumfanka tukun ka sayar. To shine Imam Malik ce la basa bi an tabi mashtaraita min zalika qabla an tastawfiyahu. Yace in ka sayi abu wajen mutum ka biya shi kuɗin shi, zaka iya sayar ma wani in ba shi zaka sayar ma ba, kafin ka yi hauzi din shi ka ɗauke shi ka kai shi kantinka. Idan taqatta thamanahu, in ka ba da kuɗin, min ghairi sahibihi allazi ishtaraytahu minhu, in wanda zaka sayar ma wani ne daban ba wanda ka saya a wajensa ba, to zaka iya sayar mishi. Saboda tsananin da malikiya suka yi lokacin duk cinikin da ake bai fin wal wusku 60 sa'an, duk sa'an da ka sayi hatsi buhu ɗaya buhu biyu zaka yi ɗauka. To yanzu buhu 100 zaka saya, allocation za ba takarda za a bayar, ka ba da kuɗin ko allocation za a baka allocation buhu 100 ko 1000. Ya yaushe za ka kwashe wannan? Kai ma kana zaune wani ya zo shi ma ya ce ya saya zai kawo mota ya ɗauka, za ka iya sayar mishi ko ba za ka iya sayar mishi ba? A wace hujja?
Kan wannan fatawar.
Akan?
Cewa tunda ba wanda ya siyar maka ya siyar maka wani ne
To ai Imamu Malik larabci yayi ko? Wala ba'sa, wai mai kenan? An tabi a mashtaraita min zalika.
Ka siyar da abin da ka siya.
A'a, min zalika za ismul ishara. Eh? Wani kaya? A'a, al-ishara labudda an tarji'u ila al-mushara ilayhi. In ga ce ishara akwai suna, akwai abin da ya gabata. Me ya gabata? Eh? Cinikin me? Cinikin wa? Bayi. Marji'ul damir. Saboda sun ce abinci suna sama suna da tsanani akan in dai abinci ne sai ka ɗauka ka kai kantinka ko shagonka. Amma kiyasan alahaza in wanda ka saya a wajen shi ba shi za ka sayar ma ba. Yanzu yaushe za ka sayi shinkafa buhu a baka allocation buhu 100, gashi an baka takarda ka biya, ka je banki ka biya, an baka takarda gashi an baka allocation buhu 100, kafin ka ɗauka ka kai wajenka wani ya zo shi yana so shi ma zai ɗauka ya wuce da shi garinsu. Za ka yi sayar mishi a wajen ko a'a sai ka ɗauko?
Za ka iya siyar masa akan
A lokacin su lokacin da suka tsananta ɗin cinikin duk bai taka ya karya ba fa, bai buhu ɗaya buhu biyu buhu uku ba, bai fi haka ba. Wannan ko ‘yan almajirai ka bar su ɗauko maka su, amma buhu 100 buhu 1000 ya za a yi? To wannan da allocation da takarda ake yi ke, da takarda ake su da kansu inda ce yanzu suka rayu suka ga yadda kasuwanci ta canza, dole za su ɗauki, dole za su canza ijtihadi. An fahimta? Qala malik, Imam Malik ya ce la yanbaghi an yustasna janinun fi batni ummihi idza bi'at. Wai baya kamata ba a togace Ɗan tayi da ke cikin uwarsa, in za a sayar da ita, baiwa ce za ka saya, za a yi cinikinta, za ka ce an sayi ta amma ban da ɗan da ke cikin cikinta. An togace kenan ko? Imam Malik ya ce li'anna zalika gharar, ya ce wannan akwai garari, akwai gharar a ciki, akwai yaudara, akwai gharar a ciki. Saboda me? La yadri, saboda ai bai san abin da ke cikin cikin na ba menene, a zakarun am unsa, ɗa ne ko ɗa, a hasanun am qabihun, kyakkyawa ne ko mummuna, au naqisun au tammun, mai cikakken halitta ne ko mai tawayen halitta ƙasashe ne, au hayyun au mayyitun, a mace ki ma ko a raye. Wa zalika yadh'u min thamaniha. Duk waɗannan abubuwa suna iya rage kwalite, suna iya rage darajar abai wanda za a sayar. Shi yasa in za a sayar ta naira 10,000, in waɗannan abubuwa aka same su na kasassu ne, ai ya rage mata quality kenan. In an same su kuma cikakku ne fa, zai iya kara mata quality. Shi yasa aka ce ba a san abin da ke ciki ba, kada a togace, sai a saye ta da abin da ke cikin cikin take. Qala Malik, Imam Malik ya ce, fi ar-rajuli yabta'u al-'abda aw al-walidata bi 100 dinarin ila ajalin. Mutum zai sai bawa ko baiwa zuwa wani lokaci da naira dinari 100. Thumma yandamu al-ba'i'u fa yas'alu al-mubta'a an yuqilahu bi asharati dananir. Wanda ya sayar din sai ga cinikin nan bai yi mishi ba, sai ya ji ba daɗi, sai ya nadama, sai ce kai da na sayar ma da Allah zaka bar mu warware wannan cinikin baka dinari guda 10, yadfa'uha ilaihi naqdan, zan baka shi yanzu. Wancan da aka sai zuwa lokaci ne mi'ati dinar ko zaka yadda in baka dinari 10 yanzu yanzu a warware cinikin ka damin da kayana, au ila ajalin wa yamhu anhu almi'ata dinarin, a soke wancan cinikin dinari 100 din allati lahu. Qala Malik la ba'sa bi zalika. Imam Malik ya ce babu laifi. Wa inna dimal mubta'u fasa ala al-ba'i an yuqilahu fil jariya aw al-abd. Yace in wanda ya sayar din yayi nadama ne, sai ya nemi wanda aka sayar ma don Allah a sasanta ayi sulhu ka dawo min da kayana kaza kaza, ya ce babu laifi in bawa ne ko baiwa. Wa yazidu asharata dananira naqdan aw ila ajali, zai kara dinari 10 hannu da hannu ko a'a zuwa wani lokaci. Abada min al-ajli alladhi ishtara ilayhi, lokacin da zai yanka mishi ya fi tsawo da lokacin da aka yanka farkon ciniki. Ilayhi al-abdu aw al-walida fa inna zalika la yanbaghi, ya ce ai bai kamata ba. Wa inna ma kariha zalika li anna al-ba'i'a ka'annahu ba'a minhu 100 dinarin lahu ila sanatin qabla an tahilla. Yace abin da yasa bai halatta ba, kamar ya sayar mishi dinari 100 ne zuwa lokaci, kafin lokacin ya kai kuma sai ya ce min bi jariyatin wa bi ashrati dinanir, sai kafin lokacin ya kai sai aka warware cinikin aka dawo dinari guda 10 naqdan aw ila ajalin abada min as-sana, ko kuɗin hannu ko aka sanya ajali sama da shekara. Fadakhala fi zalika bai'u adh-dhahab bil-dhahabi ila ajali. Sai ce in an yi wannan an yi cinikin zinariya da zinariya zuwa wani lokaci kenan, az-zahab bil zahab ha'an wa ha'an. An fahimci inda Imam Malik ya dosa? Dole ana ji ne ko ba dai ana amma ana ji. Qala Malik, Imam Malik ya ce fi ar-rajuli yabi'u min ar-rajuli al-jariyata bi 100 dinarin ila ajalin. Mutum ya sai baiwa wajen mutum dinari 100 zuwa lokacin lokaci za a biya. ثم يشتريها بأكثر من ذلك الثمن الذي باعها به إلى أبعد من ذلك الأجل. سألنا كاسي ديناري 100 zuwa wata 2, sai ka ce to shikenan zan biya sama da haka zuwa wata 6. Min zalika al-ajal alladhi ba'aha ilayhi inna zalika la yasluhu, ya ce bai kamata ba ai haka. Wa tafsiru ma kariha min zalik, fassaran abin da aka ki daga wannan cinikin, an yabi ar-rajulul jariyata ila ajalin, mutum ya sayar da baiwa zuwa wani lokaci ba hannu da hannu ba. Thumma yabta'uha ila ajalin abada minhu, na sayar maka naira 10,000 zuwa wata 6 zan biya. Mun gama nan ciniki, ya ce to na sai naira 20,000 zuwa shekara.
Yabi'u bi 30 dinaran ila shahrin thumma yabta'uha bi 60 dinaran ila sanatin aw ila nisfi sana, fasara in raja'at ilayhi sil'atuhu bi'ainiha wa a'tahu sahibahu 30 dinaran ila shahrin bi 60 dinar ila sanatin aw ila nisfi sana, fa hadha la yanbaghi. Yace wannan dubbi kamata ba, wannan sai dai ai ta amsawa ko wannan ke so ya fahimta sai je karanta su biyu su uku, ya zo sai zo ya ce malam nan ba a fahimta ba. Eh. Eh? Ba me? Na ce ma misali, na ce ma yaren Imamu Malik kenan cikin Muwatta. Da muka kai, da muka zo cikin almiras sai da muka dakata, ana nan ana ta fassarawa. Imamu Malik me muka ce ash-shaqiq, ya ce mene akhul li abin wa akhul li ummi, dan uwanka wurin uba, dan uwa wajen uwa, me kenan? Shine shakiki. To Imam Malik bai amfani da shakiki ba, sai ya fito gwari gwari yake fada har ya gama bai amfani da shakiki ba. Shi yasa ai sai an mai da hankali sosai. Eh, yana magana ne kan abin da yake gani a lokacin yake fatawa, abubuwan da ke gudana. Kamar kai yanzu in kana kasuwanci, abubuwan da ka sani da abubuwan da ke gudana, yarenka kenan da ka sani. Wani lokacin aka zo ana karanta magananka sai ana ganin me yake nufi ne da wannan, kai kuma lokacin ku kuma abu ne da yake fili, ba haka ba ne ba? Kaman kayi na yi, kaman menene da menene, kaman mai duk ba, ai ba abubuwa ne da kai ka san su ba, to da ba a san su ba. Wani lokaci kuma zai zo abu ya canza, in ga kana faɗa wannan sai ce to me ake nufi da kaza da kaza, me ake nufi da kaza da kaza? To sai wanda aka fassara mishi ya gani sai ya fassara maka, ko wanda ya rayu a wannan lokacin sai ce ga abin da ake nufi, kasuwanci ne. An fahimta? Babu ma ja a fi malil mamluk, babin da ya zo dangane da dukiyar da bawa ke mallaka, kuɗin shi ne. Ala ai bawa da abin da ya mallaka duk nawa ne din shi ne, na mai gidan shi ne. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال، يتي سيدنا عمر ياتي: من باع عبدا وله مال فماله للبائع. Duk wanda ya sayar da bawa alhalin ko bawan na da kuɗi, wannan kuɗin na wanda ya sayar ne, illa an yashtaritahu al-mubta, sai dai in wanda zai san yayi sharadi, zan sai wannan bawa fa da duk abin da yake mallaka. In aka yi wannan sharadi to shikenan ka saye shi da abin da yake mallaka. Amma in ka saye shi bawan kaɗai ka saya, kuma bawan na da dukiya, sai na Umar ya ce ai dukiyar na ubangidansa ne. Qala Malikun, Imam Malik ya ce al'amru al-mujtama'u alaihi indana, yadda al'amarin yake ijma'i a wajenmu, annal mubta'a in ishtarata mala al-'abd fa huwa lahu naqdan kana aw dinaran aw ardan. Wanda zai saya in yayi shar'in cewa bawon da abin da yake mallaka zan saya, in aka yi da aka sayar, to da kuɗin da yake da shi na cash, kuɗi tsaba da kadara da duk ko menene ya zamo mallaka wanda ya saya kenan, saboda an sharaɗi kuma almuslimuna ala shurutihim, yulamu aw la yulamu, an san adadin su ko ba a sani ba. Wa in kana lil abdi min al mali akthar min mashtara bihi kana thamanuhu naqdan aw daynan aw aradan, wa dhalika anna mal al abdi laysa ala sayyidihi fihi zakatun. Yace wa in kana lil abdi min al mali akthar min mashtara bihi, in bawan na da dukiya fiye da abin da aka sai shi da shi, wa kana samanuhu naqdan aw daynan, dukiyarsa kuma da aka ciniki kuɗin hannu aka biya ko kuwa bashi, aw ardan ko kuwa a'a abin kadara ce, wa zalika anna mal al-abdi laysa ala sayyidihi fihi zaka. Abin da yasa ya faɗa haka ya ce ai dukiyar da bawa ke mallaka ba wajibi ba ne akan ubangidansa ya fitar da zakka a ciki. Wa in kanat al-abd jariyatu istahalla farjaha bi milkihi iyaha, in yana da baiwa shi ma sai ya halatta, sai ya sadu da ita, Saboda ya mallake ta. Wa in ataqa al-abdu aw kataba tabi'ahu maluhu, wa in aflasa akhadha al-ghurama'u malahu. Yace wa in ataqa al-abdu, in bawa kuma yanta shi, aw kataba ko aka karya masa fansa, tabi'ahu maluhu, dukiyarsa za ta bi shi. Wa in aflasa, in kuma ya talauce ya tsiyace, Allah ya kiyaye, akhadha al-ghurama'u malahu, waɗanda ke bin shi bashi za su zo su ɗauki dukiyarsu. Wallam yuttaba sayyiduhu bi shay'in min dainihi, ba za a bi ubangidan nasa da wani abu da bashi da ake bin bawa ba. Ubangidan bashi da ba za a je a kama shi a ce shi zai biya ba. An ji ko an fahimta? A an ji ne. Babu ma ja'a fil uhda, babin da ya zo na bayanin kulawa. Al uhda kulawa kenan. Na sayi wannan motar a wajenka, ka'ida sai kwana 3 za a tabbatar da motar tana da lafiya. Cikin kwana 3 aka ga lafiya lafiya, to shi kenan kai da ka sayar min kafi tsira kenan. Daga baya duk abin da ya samu motar, wannan misali ne, su ba kan mota suka buga misali ba, saboda abin da ka sani shine ake ma misali akai. Eh, za mu ji abin da suke iya faɗa insha Allah. Al'uhda kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أن أبانا ابن عثمان وهشام ابن إسماعيل كانا يذكران في خطبتهما أهدة الرقيق. Yace wa'annan mutane biyu sun kasance suna kutuba suna kawo uhdatur raqiq, kulawa da bawa, fi al-ayyami salata min hina yushtara al-abdu aw al-walidatu wa uhdatu sana. Suna cewa lokacin in an sai bawa, daga lokacin da aka sai shi zuwa kwana 3, in ka sai bawa ba lalle ne ka san abin da ke tare da shi na aibi ba. To shi yasa wanda ya sayar maka ya ɗauki zai alkawarin, zai ɗauki alkawarin daga ran lokacin da ya sayar ma zuwa kwana 3, in wani abu ya bayyana zai mai dan ma kayanka, zai mai dan ma dukiyarka. In aka yi kwana 3 bawa na nan lafiya lafiya, ka ɗauki abin ka tafi. Bayan kwana 3 duk abin da ya faru wanda ya sayar maka ba shi da ba za a kama shi biya ba. An fahimta? Garanti kenan ko. Qala malikun uhudatu sana, akwai na kwana 3, shine illar da zai yi ta bayyana kwana 3, amma illar da ba lalle ne ta bayyana kwana 3 ba, kaman hauka, kaman kuturta, kaman albaras, to shi kuma za a yi yin wannan alkawarin har shekara, har shekara. A cikin shekara in wani abu ya bayyana, a ƙasar min abu da illa, shi kenan. Qala malikun, Imam Malik ya ce, ma asaba al-abdu aw al-walidatu fil ayyam ath-thalatha min hina yushtarayani hatta tanqadi al-ayyam ath-thalatha wa huwa min al-ba'i. Yace duk abin da ya samu wannan abin da aka saya cikin kwana 3 wani abu ya bayyana, to wanda ya sayar din shine zai ɗauki nauyin wannan abin. Wa inna uhdata sana min al-jununi wal juzami wal baras, mana uhda ta shekara shine daga lokacin da aka sayar ma wannan bawan zuwa shekara, in wata cuta ta kuturta ko hauka ko albaras bata bayyana ba, to shi kenan wanda ya sayar ma ya tsira ke, ya tafi kenan. Amma daga lokacin da kuka yi cinikin zuwa shekara, in hauka ta bayyana ko kuturta ko albaras, a'a sai ka ce mishi a'a ya sayar maka abu da illa, sai a maida masa kayan shi, karɓi kuɗinka. Fa idza madat sanatu faqad bari al-ba'i'u min al-uhdati kulliha. In shekara ta cika ba ga wata illa ba, wanda ya sayar maka ya barranta, ba wani abin da za a ce ya bai da kuɗin ko a'a ya ɓoye aibi ne ya sayar maka. Qala malikun, Imam Malik ya ce, wa man ba'a abdan aw walidatan min ahli al-mirasi, wanda ya sayar da bawa ko baiwa, sawa'an yana cikin magada ne ko kuwa a'a wani ne daban, aw ghairihim bil bara'a, dama an sayar maka ne, za a yi ciniki ne cewa wannan da za a sayar maka babu wata illa game da shi. Faqad bari'a min kulli aibin, ya barranta da kowace aibi, babu wani aibi sai aka sayar maka a haka. Wala uhudata alaihi illa an yakuna alima aiban fakatamahu, ba za a kama shi da wani laifi ba Sai dai in an san cewa ya san da wata aibi, wani aibi ya ɓoye maka bai bayyana maka ba, ya yi rufa-rufa ya sayar maka, sa'annan al'amari ya bayyana, to za a kama shi a warware ciniki. Fa in kana alima aiban fakatamahu, in ya san wani aibi game da abin da ya sayar maka ɗin nan, ana buga misali ne da bawa ko baiwa saboda lokacin shi ake ta yi. Yanzu ko akwai mota, akwai menene da menene, dabbobi, akwai menene da menene. In ya san wani aibi a cikin wannan abin da ya sayar maka sai ya ɓoye, sai da ka saya sai abin ya bayyana, aka tabbatar da cewa wannan aibin ba yanzu abin ya same shi ba, dama yana nan. Za mu zo mu karanta kisan Sayyidina Abdullahi dan Umar yanzu insha Allah. Dama akwai ibn sha ce to ka san da aibi ka ɓoye masa, duk wanda ya ɓoye aibi ya sayar maka abu sai aibin ya bayyana, sai a warware cinikin, ka karɓi kuɗin ka ya ɗauki hajarsa. Fakata maulan lam tanfa'ahu albara'a, in ya san akwai aibi ya ɓoye, kasancewan ya ce ya bar abin da ya sayar maka ɗin ba shi da wani aibi, duk ba zai mishi amfani ba tun daga aibi ya bayyana. Wa kana zalikal bai'u mardudan, sai a warware cinikin. Wala uhdata indana illa fi raqiqi, babu zancen wannan al'uhda din sai cikin cinikin bayi.
Mai gida ma a yanzu mutum ya sai da gida, aljanu suna damunsa.
Eh.
Mutum ya sai da gidansa, shedanu suna damunsa a gidan, bai gaya wanda zai siya ba. Suka bai daga bayan shi ma za a warware wannan cinikin.
Sai a je wajen alkali, sai a tabbatar da zancen shaidanu, watakila shi ma da ya shigo ya karo shaidanu a cikin gida, sai a tabbatar. Eh, sai in wa'annan duk matsalar da za ta haifar da rigima gaban alkali ake zuwa da ita, ba gaban mufti ba. Mufti nashi ne ya fatawa ya ce kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, ba shi da iko a hannunsa. Alkali shine zai zartar da hukunci kuma dole abi, in ba haka ba zai ɗaura mutum, yana da wannan iko. Ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba ko? Babul aibi fil raqiq, babin da ya zo na aibi a cikin bawan da zaka saya ko za a sayar maka. Qala haddathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id an Salim bin Abdullah anna Abdullah bin Umar ba'a gulaman lahu bi 800 dirham. Abdullah dan Umar yake da bawa sai ya sayar dirhami 800, wa ba'ahu bil bara'a, kuma ya sayar da shi ne kan cewa ba wani aibi tare da shi. Faƙalar lazi ibta'ahu li Abdullahi bin Umara bil gulami da'um lam tusammihi li, ya ce wannan yaron da ka sai min fa yana da wata cuta fa kaki ka ɓoye ka kif ka fada min. Sai fahtasama ila Usman Ibn Affan, sai sayyidina Abdullahi da Umar ya ce a'a, ni na sayar maka shi lafiya kalau. Yace a'a, da aibi ka ɓoye ne baka fada min ba. Sai suka je wajen Sayyidina Usman, fa qala ar-rajulu, mutumin ya ce ba'ani abdan wa bihi da'un lam yusammi. Yace masa Sayyidina Usman, Abdullahi dan Umar ya sayar min bawa yana da illa kuma bai bayyana min illar ba. Wa qala Abdullahi bi'tuhu bil bara'a, ya ce a'a, ni na sayar mashi ne da zimman cewa lafiya kalau ba wani abin da ya same shi. To an samu me kenan? Jayayya, an samu saɓani kenan. Faqada Usman Ibn Affan ala Abdullah Ibn Umar an yahlifa. Shi Sayyidina Usman ya ce to kai Abdullah dan Umar sai kai rantsuwa kan cewa abin da ka faɗa din na haka yake. An yahlifa lahu laqad ba'ahu al-abda wa ma bihi min da'in ya'lamuhu. Sai kai mishi rantsuwa cewa na sayar mishi wannan bawan babu wata cuta da ke tare da bawan da na san shi ban sani ba. Fa'aba Abdullahi an ya halifa. Shi Abdullahi dan Umar ya ce a'a, ba zai yi rantsuwa ba. Ya ce ba zai yi rantsuwa ba. Me kenan? Yanzu za a zarge shi da gangan ya sayar masa da aibi ko kuwa rantsuwar ce baya so ya rantsuwar ce. To za mu ga ƙarshen al'amarin ya zamo. Wartaja al'abda fasaha indahu, ya ce ni ba zan yi rantsuwa ba, kawo bawan ga kuɗinka. Sai bawan ya samu lafiya, aibi duk ya guje masa. Faba'ahu Abdullahi ba da zalika bi 1500 dirhami. Inda kai gaskiya, qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum. Kaga yanzu ya daga Farashinsa ya ɗaga kenan, ya ninka kenan. A to me yasa aka ce Sayyidina Abdullahi dan Umar rantsuwar ne baya son yayi? Gaban alkali ne ai. Gaban alkali ne, ba an zo wajen Sayyidina Usman ba ne. Me yasa zai ce za ka kafa hujja ku? Me yasa za ku ce baya son yi rantsuwar ne? Wa ya ce yi rantsuwa? Alkali? Alkali ya ce yi rantsuwa, sai ya ce baya son yayi. A'a. Ko ka yi rantsuwa ka tafi da hakkinka, ko ka bashi kuɗin shi ka ɗauki bawanka. Ba shi kenan ba, sai ya zabi me? To kuma shi cikin magana aka ce daga baya sai bawan ya samu lafiya. Me kenan? A ya nuna akwai aibi, akasin abin da ka fahimta. Sai bawan ya samu lafiya. A me yiwuwa Abdullahi dan Umar a lokacin da ya sayar masa bawan nan aibi, a wajensa ya samu aibi, shi kuma yana ganin na sau bawa jiya ko shekaran jiya ko gashi kuma da aibi, ai an min rufa-rufa kenan. An fahimta? To wanne ne wannan zai fi dacewa? Amma gaban alkali, alkali ce ka yi rantsuwa, ka ce kai ba za ka yi rantsuwa ba, sai a ce shi kenan, tunda ba za ka yi rantsuwa ba, ba shi kuɗin shi ka ɗauki hajarka. Dama abin da ake son aiki ne. Da tsohuwar mota da menene da menene, akwai matsaloli da suke faruwa a cikin rayuwa, in baka san kansu ba sai ka wahala ka wahalar. An fahimta? Wannan matan Allah ya kaddara mutum biyu za su aure ta ko uku cikin rayuwarta. Wani zai fara aurenta zuwa lokaci kaza, rabon shi ya kare a jikinta. Lokacin ya kai sai bai sake ta ba, zai ta shan wahala iya duk abin da ya wahala zai sha, tashin hankali zai gani. Da zarar ya sake ta sai wani ya je aure ta, ya samu sabuwar mace, ya samu baiwar Allah, ya samu hurul. Ba haka ba ne ba? In ba haka ya za ya bazaura ta samu miji? Sai dai in rasuwa mijinta yayi. Duk wanda ya sake ta din batawa suka yi, ta bata mishi ne. To ya za a yi ta bata mishi kai ta zo ta gyara maka? A'a, Allah ya kaddara tun da aka halicce ta haka, wannan maza uku za su aure ta ko biyu, wannan zai aure ta in ya mutu wannan ya aure ta, ko wannan zai aure ta zuwa shekara kaza ya sake ta, wannan ya aure ta. To shi yasa kaga rayuwar tana tafiya ba la'akari da zancen, in ba haka ba duk wanda zai aure ba zuwa rayuwa ce me ya raba ke da mijinki na farko? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Eh? Kare fada cikin me? In ka amince da gidansu, ai gidan shine unwanin ai. Ka amince da gidansu, da mutuncinsu, da iyayenta, da mutuncinta, ina ruwanka da abin da ya raba su? Ka sani laifin shi ne ko laifinta ne? Haka Allah ya kaddara za a rabu. Haka mota, in rabonka ya kare a cikinta, in baka sayar da ita ba, kullun sai ka kashe kuɗi a kanta. Kullun sai ka kashe kuɗi a kanta. Wannan fuel pump ya fashi, ya abin nan kaza ya kaza, kana sayar da ita wani ya same ta, in ya sa kuɗi ka dai gyara, ta zama sabuwar mota a wajensa, zai more ta ila haka zai same ta. To waɗannan matsaloli haka suke tafiya, sai waɗanda suka kware a cikin rayuwa sun nuna maka yadda irin waɗannan matsaloli ke tafiya, sai kaga hankalinka kwance a cikin komai. In ba haka ba tashin hankali kan Allah ya kiyaye.
Malam, mu daina jin zafi kenan idan an sako mana ƴan uwanmu.
Eh?
Mu daina jin zafi a cikin zuciyarmu kenan idan an sako mana ƴan uwanmu, misali mutum na gidan bai ce miji ya sake ta.
A'a, abin da ba daɗi in ya faru zaka ji ba daɗi, amma mumini ina me makomansa? An ce muku Allah yana da sunannaki masu ɗimbin yawa, amma akwai guda uku waɗanda za su taimaka maka ka ji sanyin rayuwa. Allah yana da sifa ta ilimi. Duk abin da kaga Allah ya yi a jahilci ya yi, yana sane ya yi. Sifa ta biyu, adalci. Wannan abin da ya faru adalci ne wajen Allah, Allah ba zai taɓa yin zalunci ba. Sifa ta uku mece ce? Hikima. Allah ba zai taɓa yin abin da babu hikima ba. Wayannan sifofi guda uku in ka karance su, kai fana'i a cikin su, za su sauke maka al'amura da yawa. Saboda kai Baka san abin da Allah ya sani ba, baka san abin da ya sa Allah ya yi kaza ba. Suka ce da za a kwaranye maka, a yaye maka wannan rufi da ke cikin kwakwalwarka, da ka ga komai, da ka gode ma Allah, da ka yi murna da halin akan halin da kake ciki, da ka gode ma Allah. A wayi gari Allah ya yaye wannan duhu da ke tare da mutane, sai mace ta gode ma Allah, ashe arziki Allah ya miye mai da ni mace, ashe arziki Allah ya miye mai da ni namiji, ashe da Allah ya sa wacce ita ce mahaifiyata arziki ma'ana shi ne daidai, ashe da Allah ya sa wada shi ne ubana, ashe shi ne daidai. To amma yanzu kai baka san da wannan ba, ya za a yi ka san abin da yake daidai da abin da ba daidai ba? To kana amfani ne da tunaninka da kwakwalwarka da abin da ka ka sani. Kai kuma abin da ka sani ai ba shi da yawa, ba wani abu ne mai yawa ba. Abin da ka sani, wa ma utitum min al-ilmi, kai imani da Allah, ka yarda da Allah, shikenan ka huta. In ba haka ba za ka fi kowa shan wahala. Wallahi tallahi, kuɗi da kake samu da kake tarawa ba shi ne zai sa ka samu kwanciyar hankali ba. Me ba su tara ba? Mutum ɗaya yana gwamna, yana gwamna ko yana ko yana sarki ko yana dukiyar kasa, a tace su a kwashe, talakawa su mutu da yunwa da wahala da menene da menene, ba su damu ba su tara dukiyar. Wallahi cikin tashin hankali suke har su mutu, har su mutu. Wani Allah jikan Abubakar yi yake bara muku shekaru, to ku ci a hankali, wallahi dukkanmu da muka ci gashi nan ba mu da lafiya. To duk wanda ya ci kuɗin kasa shi ya gamu da diabetes. To, a kwanan nan ke. Gashi. Duk abin da suke kwashewa din, wallahi tallahi ban sani ba ne, wahala suke dora ma kansu. Allah ya ce kada ka yi kaza, sai kai kikiya ka bi son zuciyarka kai, kuma sai ka fi ƙarfin Allah kenan. Allah ba shi da yadda zai da kai kenan. Sai Allah ya jarrabe ka jarrabawa fiye da abin da aka hana kai din, kuma ba ka da yadda za ka yi. Wa yake da lafiya? Wannan diabetes, wannan tashin hankali, wannan sai ya sha magani tukun yayi bacci. Ba wanda yake da lafiya a cikin su duka baki ɗaya. Kai ko ka ci tuwon miyan kuka sai ka yi bacci, sai ayin as-salatu biki. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.